Rabbana afriq alaina sabran, ya Ubangiji ka kwararo juriya da haƙuri a bisa da'a da kuma juriya ga wurin saɓanka gare mu. Wata waffana muslimin, Ubangiji ka ba mu kyakkyawan ƙarshe in za ka karɓe mu ka karɓe muna masu imani masu miƙa wuya gare ka. Muna cikin Muharram ko? Malam Muhammad ka ce yau 8, gobe Tasu'a, jibi kuma Ashura. Wannan wata ne mai girman gaske a wajen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma wata ne wanda ya ƙunshi al'amura mabambanta da dama daga ciki alkhairai ne da Allah ya gudanar ga al'ummatai wanda suka gabata. Mu kuma a tamu al'ummar Ubangiji ya ƙaddaro wata babbar musiba, wani babban bala'i wanda a cikin wannan wata bitahdidi a ranar Ashura ya auku, wanda shine kisan 'ya'yan ma'aikin Allah da gididdiba su da wulaƙanta su da tozarta su. Ita ranar Ashura rana ce ta daban a cikin ranaku. In muka ɗauko tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa Sayyidina Rasulullahi, tana da wani matsayi na daban. In muka ɗauko za ga tun daga Annabi Adamu ita ce ranar da malamai suka ambacewa a ciki Allah ya karɓi tuban kakanmu Annabi Adamu a ranar Ashura ne. Fatalakai Adamu min rabbihi kalimatin fataba alaihi, aka ce to fataba alaihin nan ranar da Allah ya karɓi tuban Annabi Adamu aka ce ranar Ashura ce. Hakan muka gangaro zamanin Annabi Nuhu, lokacin da aka yi tufanu, Allah ya tseratar da shi da waɗanda suka yi imani da shi a cikin wannan jirgi. A ƙarshe lokacin da Allah ya nufin ya yi wannan bala'i ya zama Allah ya janye ruwan, yake cewa da Annabi Nuhu, uhbut bi salamin minna wa barakatin alayka wa ala umamin mimman ma'aka. To a wannan shi ma wannan rana wacce rana ce a tarihin ɗan adam ba rana ce da za ta mantu ba, ranar da Allah ya sake sabunta wanzuwar rayuwa ta ɗan adam, wato fitowar jinsin bil'adama daga jirgin Annabi Nuhu, inda Allah ke cewa wastawat alal judi. Jirgin na Annabi Nuhu ya je ya tsaya aka yi masa kamar matattakala da wani dutse da Allah ya kira shi da Judi. Ya zama ta kan wannan dutse suka dinga tattakawa suna sakkowa da kan jirgin na Annabi Nuhu. To shi ma wannan al'amari wanda ba zai mantu ba a tarihin ɗan adam ya auku a ranar Ashura. Aka muka taho wajen Annabi Musa, gagarumin abin da Allah ya aukar na bayyanar da rinjaye da galaba da gaskiyar Annabi Musa, yawmuz zina da ake cewa, wato alƙawarinmu da ku shine a haɗu a yawmuz zina, ranar da suke biki. Aka haɗu ɗin nan, Fir'auna ya tattara ya nasa ya nasa, babu ragin ɗaka. Annabi Musa daga shi sai mahaliccinsa ya zo ya fuskanci duk wannan masihirta da aka tattaro daga faɗin duniya baki ɗaya, kuma Ubangiji ya sallaɗa shi a kansu, ya ba shi galaba da nasara a kansu. Shi ma wannan al'amari malamai sun amincewa ya auku ne a ranar Ashura. Kai ƙaruwar lahi ma tseratarwar da Allah ya wa Annabi Musa da halakar da shi Fir'auna a lokacin da Ubangiji ya umarci wannan kogi a bakin Annabi Musa ya kece, Annabi Musa da jama'arsa suka ƙetare. Fir'auna kuma bayan ya gama shigowa da shi da sauran rundunarsa daga na farkonsu har na ƙarshe, na ƙarshen jama'ar Annabi Musa ya gama fita daga ciki, na ƙarshen jama'ar Fir'auna ya gama shigowa, kafin su kai ga yadda har za su haura, Ubangiji ya umarci kogi ya kifo a kansu ya ritsa su. To shi ma wannan gagarumin al'amari Allah ya aukar da shi ne a ranar Ashura. Haka na mutanen Annabi Yunusa, wannan abu da ya faru bayan Annabi Yunusa ya janye ya fita daga cikinsu, kuma suka ga da gaske.
Abinda annabin ya musu alwashinsa na azaba gaskiya ne. An ce wuya ba tuna Allah ba girma ba arziki da suka ga ubangijin da gaske yake, suka saduda kuma suka yi ta kururuwa suna neman gafarar Allah. Ubangiji ce ya yaye musu, kuma Ubangiji yana cewa su kaɗai Allah ya wa irin wannan ya amsa tuban bayi a lokacin saukar azaba. Mutanen Annabi Yunusa kaɗai Allah ya amsawa a daidai irin wannan lokaci. To shi ma an ce wannan alamun saukar azabar da tuban nasu da Allah ya karɓa ya tseratar da su, shi ma a ranar Ashuran Allah ya aukar da shi. Ubangiji na cewa wal fajri wa layalin ashirin. Malamai sun yi saɓani. Layalin ashirin, akwai masu cewa goman ƙarshe ta Ramadanu, akwai faɗin cewa goman Zulhijja na farko su Allah yake nufi, wato kwanukan da ake aikin hajji guda 10 nan. Akwai kuma faɗin cewa a'a, kwanakin farko na Muharram, daga 1 ga Muharram zuwa Ashura su Allah yake nufi. Da haka kaga in wannan magana ta zama ita ce mai rinjaye, to kaga shi ma hulasa wannan rantsuwa wal fajri wa layalin ashirin, wato ranar Ashura za ta zama ita ce ƙololuwar wannan rantsuwa da Allah ya a cikin wannan aya. Aka alƙawari da Allah ya yi na gani da Annabi Musa, wa'adna Musa 40 lailatan, ana cewa wato gaba ɗayan watan Zulhijja ne da kuma goman farko na Muharram, wanda aka cika sa masa da ranar Ashura. An ce ita ce ainihin ranar da a cikin wannan mi'adi ya gani da Allah kai tsaye, ya ji zancen Allah, suka yi abin da suka yi da shi da mahaliccinsa. An ce a ranar Ashura ne, a ran nan ya ji zancen Allah shi Annabi Musa. Aka yi ganin da aka yi da shi a ranar Ashura ne. In muka gangaro Sayyidina Isa alaihi salatu wassalam, da Ubangiji yake cewa wa ma qataluhu wa ma salabuhu wa ma qataluhu yaqina ko bal rafa'ahu Allahu ilaihi. To abin da malamai suka tabbatar cewa ranar da shi ma aka yi wannan gagarumin al'amari na ɗage ko ɗaukake Annabi Isa daga nan doron duniya zuwa sararin sama, shi ma a ranar Ashura ne Allah ya ɗauke shi daga nan duniya ya hau da shi zuwa ga sama. To mu ƙyale ragowar abubuwan, magariba ta riga ta gabato. To mu kuma muka gangaro tamu, mu kuma ummatu Muhammadin, mu kuma sai mu ga babban al'amarin da ya faru gare mu a cikin Ashura, mu kuma ba abu ne na murna ba, ba abu ne na farin ciki ba. Babban abin da ya faru shine kashe Sayyidina Husaini dan Sayyidina Ali karramallahu wajhahu, wanda Ummu Salama take faɗa wata rana shugaba sallallahu alaihi wa sallama yana ɗakinta yana rantsawa cikin dare, sai ta ga shugaba ya tashi cikin tashin hankali, hawaye suna zubowa daga idanunsa. Take tambayar ma'aikin Allah, ya Rasulullahi, me ya faru? Sai na Rasulullahi ke gaya mata, kin ji kin ji, yanzu yanzu nan Jibril ya bar nan, ya zo ya gaya min ne cewa al'umma ta a bayana za a kashe ɗana, za a kashe Husaini a daidai wani waje a gaɓar wato ƙoramar Furatu, Karbala ɗin kenan. A wata ruwayar kuma, ko kuma ba wata ruwaya ba, ya zama kuma wato hikaya ce ta sake maimaituwa ga shi kansa sai na alin. Wata ran ya shigo wajen ma'aikin Allah, sai ga ma'aikin Allah yana kuka. Sai na Ali ya tambayi sai na Rasulullahi, ce ya Rasulullahi, fusata ka aka yi? Wani ne ya fusata ka? Me ya faru? Ya ce a Jibrilu ne yanzu ya bar nan. Ya nuna masa wani danki na jattar, ya ce yanzu ya bar nan yake gaya min za a kashe min Husaini a gabar wato tekun Furatu ko ƙoramar Furatu. Na nemi ma ya nuna min ainihin ƙasar da anan za a kashe shi ne ya dan wannan danƙin ya kawo min na ga irin turɓa da anan zai kwanta. To anan kamar da nake ta gaya muku a wajen makarantar Ashifa, ni a nawa ra'ayin ina da muraja a nan. Ni ban ga daidan ragowar mu al'ummar musulmi ɗauka cewa wannan hadisa ta Sayyidina Husaini ta wasu jama'a ce daga musulmi su su kaɗai ba, musamman a ce 'yan Shi'a ya shafa. Yanzu jinin manzan Allah wanda daga mutum guda ne tsakaninsa da manzan Allah, faɗi mata ce kurin daga Ita sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abin da ya shiga tsakaninsu da ma'aikin Allah kenan, abin da ya fito daga manzon Allah, a kashe shi kisa na wulakanci, na rashin imani, wani musulmi ya ɗauka cewa wannan abin shi bai shafe shi ba. Akwai imani a nan? Ina ƙaunar da muke da'awa ga sayyidina Rasulullahi? Yanzu duk wanda yake ƙaunar malam, la qaddara Allah, wani jika daga jikokin malam aka je aka yi wata aika aika a kansa, yanzu duk mai ƙaunar malam, ashe wannan abu bai taɓa shi ba, wannan abu bai shafe shi ba? Ca nake ma ba ma jikan malam ba, hadimin malam ma aka taɓa, duk mai son malam an taɓa shi, bare jini, to bare ma'aikin Allah. Taguwa ce ta wani annabi daga annabawan Allah, a saboda mutanen annabin sun kashe ta, sai da Allah ya kashe su. Taguwar Annabi Salihu. Yanzu wannan taguwa ta kai matsayin Husaini a wajen sayyidina Rasulullah? To don haka akwai gyara ana yanda muke ɗauka, ko wani zubin sai ma ya zama kamar ma ko ma inkari ne zai dinga fitowa mu daga ɓangaren mu Ahlus sunna, ba ma ganin daidan. Ya za a ce abu shekara dubu da ɗaruruwan shekaru ya wuce, a ce har yanzu ana makoki? Har alƙiyama ta tashi kuwa, ai wanda aka kashe din ai ba kamar kowa ba ne wanda aka kashe din. Ai jinin da aka zuba din ba kamar sauran jini ne yake ba. Eh, ai daga nan har abadan abada ya wajaba ai wannan makoki. Wannan kuma bai hana su ma a ɓangaren su tasu muraja'ar ba, suna sukan abin da yake daga ɓangaren mu na Ahlus sunna al'amura da dama. Akwai wasu abubuwan da ina da fahimta, ina fahimtar su, akwai abin da bana fahimtar su akai. Amma kamar azumi, sunna da ta tabbata daga sayyidina Rasulullahi ta azumtar ranar, hatta wannan ɗin su suna suka, bana ganin daidan su akan wannan. Ai azumi ai baya karo da makoki, baya karo da alhini, ai ibada ce. In za mu raya munasabar kashe sayyidina Husaini, da me ya kamata mu raya fiye da azumin? Ai a sannan ya kamata mu yi azumin makuwa. Muna neman taƙarrubi zuwa ga Ubangiji da tunowa da irin wannan aika-aika da aka yi mana, aka yi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Naka banga cewa azumin Ashura da Tasu'a yana karo.